أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليه السلام. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muke tattaunawa akan ziyara, wanda a zaman da ya gabata mun yi magana akan yadda wato ƙarƙashin yi wa Abu Abdullah alaihi salam sallama, to mun fito da ma'anoni waɗanda suke magana akan cewa mai wato ainihin mai yin ziyara, to za mu iya kwatanta shi da mai yin sallah ta ɓangarori na cewa ya zamanto cewa ya yi abin a zahiri kamar yadda mai sallah zai yi sallar shi a zahiri wadda muke gani, wadda take ɗauke da ruku'u da sujjada da sauransu da karatu, sannan kuma ya zamanto ya halarto da zuciyarsa kamar yadda mai sallah zai halarto da zuciya akan cewa yana gaban Allah subhanahu wata'ala ne, sannan kuma wato yana misaltuwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da shi da sauransu. To haka nan shi ma mai wato ainihin ziyara zai misaltu da irin waɗannan halartowa na zuciya da sanin matsayi da mahimmancin wanda ya je a gabansa, ya zamanto kuma cewa ya misaltu da irin abubuwan da yake umarni da su na kyakkyawa, sannan ya hannu da abubuwan da yake hani da su waɗanda suke ba su da kyau. To a'imma alaihimussalam, kamar yadda muka faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala yana bijiran musu da aikin mumini da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda wasu daga cikin ruwayoyi suke nuni zuwa ga hakan daga duka ɓangarori guda biyu, wato daga makarantu ɗinnan guda biyu na babiya makarantar Ahlul Baiti alaihimussalam da kuma wato ainihin makaranta ta wato ainihin sahabbai. To dukkanin waɗannan ma'anoni guda biyu, a dukkanin waɗannan makarantu guda biyu sun ruwaito abin da ya kama da wannan. Idan muka yi duba dangane da aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan aya da take wato ainihin a cikin wato ainihin Suratul Tauba aya ta 105 tana magana ne akan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa musu cewa ka ce ku yi aiki da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai ga aikinku da kuma ma'aikinsa shi ma zai ga aikinku, wal mu'minun, kuma muminai ma za su ga aikinku. To a nan daga cikin wato tafsirai da wato ainihin aka ruwaito daga makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam shine kamar yadda wato ainihin Allama Majalisi ya kawo cewa shi wannan mu'minun ɗin, mun gane qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, wannan abu ne bayyananne. To amma su wane ne mu'minun waɗanda su ma za su ga aikinku idan kun yi? To shi dai aka ruwaito cewa waɗannan mu'minun ɗin ana magana ne da cewa a'imma alaihimussalam.
Su ne waɗanda wato za mu iya cewa Allah da manzo da kuma a'imma za su ga aikinku, wato ainihin za a bujuro musu da aikinku kuma za su gani. Kuma wannan shine zai ƙara wa mai ziyara wato ainihin dattako da taka tsantsan cewa dukkanin abin da nake yi Allah da manzo suna gani, kuma a'imma alaihimussalam suna gani. To ya zan yi in siffantu da siffa mai kyau wadda zai zamanto cewa an bujuro musu da ayyuka na masu kyau? Kamar yadda muka sani cewa idan aka bujuro musu da ayyukan mu kyawawa, to zai zamanto cewa sun yi farin ciki da murna. Amma wal iyazu billahi, in aka bijiro musu da ayyukan waɗanda suke marasa kyau, to zai zamanto cewa sun ji wato ainihin babu daɗi, kuma wannan al'amari ya zamanto cewa ya dame su. To wannan kenan. Kamar yadda muke cewa a cikin akwai ɗaya daga cikin wato ainihin ziyarori na haramin Imam, wato ainihin Imam Rida alaihi salam, cewa ashhadu annaka tashhadu maqami, a cikin ziyara kenan da a'imma suka koya mana cewa na sani ko na shaida cewa kai kana ganin matsayina, wato yanayina da ainihin halin da nake a ciki ko tsayuwata a gabanka. Sannan wa tasma'u kalami, kuma kana jin maganata. Wa taruddu salami, kuma kana maido da sallamata. In naje na ce assalamu alaika ya Ali ibn Musa Rida ko assalamu alaika ya Aba Abdullah, to kana maido da sallamata. Wa annaka hayyun inda Allah marzuq, kuma kai rayayye ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ana azurta ka. Wato da abin da rayuwa take buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to ya zamanto ainihin kana da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata ka da dukkanin abin da kake rayuwa domin ita wannan rayuwa da ake a cikinta, tunda ita waccan rayuwa ɗin ba rayuwa ce irin tamu wannan ta gangar jiki ba, rayuwa ce ta manya-manyan bayin Allah, shahidai da salihai da kuma siddiqun. To wannan kenan. Saboda kaga a nan wannan maƙta na wannan ziyara, wannan yanki na wannan ziyara ta Imam za ta bayyana mana cewa menene wato wane irin matsayi ne suke da su na cewa hatta sallamar da kake yi musu to suna maido maka da ita wannan sallama. To wannan kenan. Sannan akwai ruwaya da aka ruwaito daga sahibul asri wa zaman, shi ma daga wato ainihin Biharul Anwar, Allama Majalisi yake cewa inna nuhitu ilman bi anba'ikum wala ya'zubu anna shay'un min akhbarikum. Yake cewa mu muna game sani da labarinku, wato muna samun labarinku, sannan kuma babu abin da yake ɓuya a gare mu na labarinku. Saboda haka ana bujurowa da Imam alaihi salam labarin wato ainihin mabiyansa, da kuma wato babu wani abin da yake ɓuya yake fakuwa daga labarinsu. Wato ainihin in aikin kirki ka yi za a faɗa mana, idan kuma aiki kai wanda ba shi ma ba na kirki ba, shi ma dai za a faɗa mana. To kaga a nan za mu ga cewa to Imam ko yana raye ko yana wato ainihin ya bar wannan duniya, to zai zamanto cewa yana da labarin mabiyansa, sannan musamman ma wancan duniya da suke a cikinta, wanda cewa ita duniya ce wadda take ba ana magana gangan jiki ba ne ba, ana magana shi tsantsan ruhi ɗin ne da nafsu. Musamman ma idan ya zamanto cewa in muka yi duba za mu ga cewa ita a wannan duniya ɗin, duk da cewa a wato ainihin akwai gangar jiki a tattare da su, amma wannan gangar jikin bai musu hijabi ya kange su daga samun labarin mabiyansu ba. To ina ga kuma waɗanda suka yi intikali, wato ainihin suka tsallaka suka koma zuwa ga waccan duniyar da ita kuma babu shamaki a cikinta na gangar jiki.
Saboda idan muka duba za mu ga cewa wato ainihin shi gangar jiki ɗaya daga cikin abubuwa ne da suke wato ainihin rage wa mutum, suke rage wa ruhi, suke sanya shi a cikin hijabai, suke tauye shi. Iya saboda su maddiya ne, to iya wannan madda ɗin su suke amfani da ita. Su kuma su ne suke ɗauka wannan ma'anoni ko kuma aikin da suke su suke ɗauka su baiwa ruhi, sai ya zamanto cewa in abu na ji ne ya ji, in abu na gani ne ya gani, haka da sauransu. To amma idan ya zamanto babu wato ainihin gangar jiki, to zai zamanto cewa tsantsan ruhi ne, kuma zai zamanto baya da shamaki. Kamar yadda su hatta kansu Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, ko wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Duka wannan ayoyi guda biyu sun kawo cewa waɗanda aka kashe a tafarkin Allah, to nan kada a yi tsammanin cewa su matattu ne. Nan kuma take cewa kada ku ce musu matattu. Wato yake cewa bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Su ba haka ba ne, sai dai su rayayyu ne a wurin Ubangijin, ana wato ana ciyar da su ko ana azurta su a wurin Ubangijinsu. To kaga wannan shahidai ma kenan. To ina ga kuma wato ainihin a'imma salawatullahi wa salamuhu alaihim, da kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda shine wato ainihin ra'su alamil wujud. To saboda haka a nan zai wannan ma'ana za mu iya fahimtar ta a cikin waɗannan ziyarori, ta yadda mutum daɗin ita wannan ziyara to ya wato ya taƙaita ne a sanin waɗannan ma'anoni ɗin, ko kuma mu ce yana da alaƙa. Sanin daɗin ziyara a matsayinka na mumini to yana da alaƙa da waɗannan ma'anoni, kamar yadda muka faɗa a baya, na sanin a'imma alaihimussalam, na sanin wato ainihin matsayinsu da darajarsu, da kuma siffantuwa da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a yi su waɗanda suka ruwaito mana, da kuma abubuwan da hannuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu, da kuma wato wasiyoyi da nasihohi da suka yi mana a matsayinmu wato ainihin na mabiyansu, waɗanda kuma wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana su a matsayin jagorori. To wannan zai taimaka wajen samun jin daɗi na ita wannan wato ainihin ziyara tasu mai tsarki mai kuma girma wadda take cike da darussa. To saboda haka wannan kenan a nan in muka duba za mu gani cewa ko misali yanzu a imma ɗaya daga cikin wasu alamomi da za mu iya ɗauka daga cikin ruwayoyi da aka ruwaito cewa yaya halarsu take tun a nan ma duniya, na cewa akwai gangar jiki a tare da su. Alal misali akwai ruwaya da ta zo cewa Imam Amirul Mu'minin alaihi salam ya kasance tare da wasu wato ainihin sahabbansa ana tafiya. Lokaci guda kawai sai aka ga gaba ɗaya launinsa ya canza, ya shiga wata hala, wani yanayi na daban. Sai wato sahabbansa suka tambaye sa cewa suna mamaki ya aka yi ana tafiya yanayi ga yanda yake, amma kuma yanzu kawai sai aka ga ya canja. Shine suke ce masa menene ya faru ya Abul Hassan? Sai ya ce ala ta'lamuna annahu hana maw'idu liqa'illah, cewa shin ba ku san cewa yanzu lokacin haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala yayi ba? Kaga a nan wane lokaci ne na haɗuwa da Allah? Lokacin sallah. Ana tafiya lokacin sallah yayi, kawai faja'atan sai aka ga gabaki ɗaya yanayinsa ya canja, ya koma wani kuma yanayi da daban. Da suka tambaye shi ya ce ba ku san cewa lokacin haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ba? Wato su haka suke, lokacin sallah ya yi Yanzu jikin, saboda an riga dama an tarbiyyantar da shi a haka, tarbiyya ta ma'aiki da ya tarbiyyantar da shi a irin wannan tarbiyya, lokacin sallah yana yi, to gaba ɗaya ko da an shiga sallah ɗin ko ba a shiga ba, to yanayi zai zamanto cewa ya tafi zuwa ga wato ainihin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To kaga wannan abu ne wanda za mu san cewa to su a imma ba fa kamar wato ainihin yanda mu muke mutane wato gama gari ba, su suna da wani yanayi da wato ainihin hala ta musamman wadda suke ɗauke da ma'anoni na addinin nan da kuma wato ma'anoni na haɗuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda yanayin haɗuwarsu da mutum ɗan uwansu daban, yanayin kuma haɗuwarsu da wato ainihin Allah Subhanahu wa Ta'ala daban, ta yadda gabaki ɗaya za su canja, sai ya zamanto cewa yanzu suna fage ne na haɗuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mu ma haka ya kamata mu koyi da su, iya amma iyawanmu, iya ƙarfinmu, iya abin da za mu iya. Mun san ba za mu taɓa iya yin ko da kashi 1 bisa miliyan ɗinsu ba, amma iya haddin da muke da shi da Allah ya bamu, za mu iya kanmu tarbiyya, ya zamanto mun kwatanta kanmu da irin wannan yanayi nasu alaihimussalam, ta yadda idan kana liƙa'ullahi ne, to ya zamanto cewa da gaske liƙa'ullahi kake. Kada mutum ya zamanto cewa yana cikin liƙa'ullahi a zahiri, amma kuma a ga aikin shi bai dace da wanda yake da wato ainihin ganawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Ta iya yiwa wani aikin ma gashi an kira shi wato ganawa da Allah ne, amma kila zai fi kama da ganawa da mutum ɗan uwan shi ɗan adam. To wannan kenan dai, insha Allah a nan za mu dakata. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.